Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ambaliyar ruwa ta hallaka mutum uku tare da lalata gidaje guda 171 a cikin watanni 2 a jihar Gombe. A gefe guda kuma za ku ji cewa APC na neman Kwankwaso amma yana nan daram a NNPP, in ji Buba Galadima. Sannan a gefe guda za ku ji cewa masu kallon shirin Izzar So sun fusata jarumi Lawan Ahmad ya fara ɗura ashar. Bola Ahmad Tinubu ya tabbatar da cewa na samu ƙasar nan a mummunan yanayi amma lamura sun fara daidaita, in ji shi. Sannan a gefe guda za ku ji cewa ƙarin ƙungiyoyi 12 sun nemi rijista da INEC, za su fafata da Bola Ahmad Tinubu a zaɓen 2027. An tabbatar da cewar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana cikin wani yanayi a asibiti a ƙasar London. Yayin da kuka ji cewa gwamnatin tarayya za ta jagoranci wani muhimmin taro kan daidaita farashin man fetur. A wani labarin na daban kuma za ku ji yadda Atiku ya ce wa Tinubu ka gaza, yayin da bayan da Donald Trump ya gayyaci shugabannin Afirka amma bai gayyaci Najeriya ba. Yayin da aka tabbatar da cewa farashin gas na girki ya lula sama yayin da 5 kg ya haura naira 8,000 a Abia da wasu jihohi.